Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Muqaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له, خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن, واصطفى لهم الدين الحق, شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار الأبرار لعلكم أنصارا الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي, وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, إخواني في الله المستمعين والمستمعات, أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة, وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya uwa musulmai masu sauraron mu wannan lokaci mai dubbin albarka, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda don ban manta ba da mun ji cewa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan cewa wa man azlamu mimman mana masajid Allah an yuskara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun alim. In ka ji ma'anar da ake nufi da wannan aya, to muna cikin bayani lokaci halinsa, saboda haka muna bayani akan dalilin saukan wannan aya. In ka ji dalilin saukan shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to dai ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. To ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha, yani idza stawalla alaiha almuslimun wa hasalat tata sultanihim فلا يمكن الكافر حينئذ من دخولها. كذلك نودي بأمر النبي صلى الله عليه وسلم: ألا لا يحج بعد عام المشرك ولا يطوف بالبيت عميانا. Cewa Allah ya ce ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, kada ku bar su su shiga ɗakin Ka'aba ko su yi dawafi tsakanin ɗakin Ka'aba, tunda kun baza mutane matakan tsaro, inda ko babu mutane in za su shiga za su shiga ne illa khaifin, suna tsoron su shiga. Ma'ana cewa idan mulki ya dawo gurinku, da dama ya dama an can asalin asalin naku ne, suka nuna muku tilisin cewa wai ba ku isa da shi ba, masallacin nan da ɗakin Ka'aba ba ku isa da shi ba, to ku kuma idan kuka nuna musu na kuma kun kuka sa mutane in suka zo shiga a tashi kuwan guri ba ku shiga ba. To amma za a isar da saƙo a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shekarar Ba wani kafiri da zai zo wai zai ce wai zai dawafi, ba wanda zai shiga Ka'aba a cikin dai kafirai babu shi. To ba mutumin da zai zo ya ce zai dawafi a tsirara, tunda su da a tsirara ɗawafinsu su kafiran su a tsirara suke nasu, su kafiran kenan. Amma da manzon Allah ya ga a ɗakin Allah masallaci kuma gashi Ka'aba ma fa suke ɗawafi a tsirara, manzon Allah ya ce a faɗa cewa wannan dai shi kan yanzu ba su isa ba, ba wanda zai ce zai ɗawafi a ciki, ba wanda zai shiga, ba wanda zai yi ɗawafi a tsirara a ciki yanzu. Sai wanda ya musulunta shine zai zo ya yi ɗawafi, kuma shine zai iya shiga cikin Ka'aba, tunda ku ƙazanta ne ku, inji manzon Allah. Kuma kaga ba sai da aka sanarwa, to ku wanda ya zo sa kore su, masu zo da rundunar jama'a ne sai ku yaƙe su. Yanda dai in dai za su shiga ɗakin Ka'aba za su shiga ne suna tsoro, a tsorace, suna kallon gefe da gefe. Kafin su shiga sai sun duba nan dama da hagu, sai su ga ba kowa ba, sai su shiga. Suna shiga sai sun fito, saboda cewa sun san zai iya zama kullum sai sun ga mutane, ni ba su ga mutane ba, to zai iya zama suna shiga kafin su fito an ci su musulmai. To sai saka ku sa mutane yadda in za su shiga sai sun yi tsoron ma har shiga, sai sun ji tsoron shiga. Allah ce illa kha'ishin, kada ku bar su za su shiga ma sai suna tsoro. Wakila wasu malaman to kaga anan da Allah ya ce ula'ika ma kana lahum an yadkhulu illa khaifin, wa'annan idan kuka tsare ta, Allah ya ce idan kuka sa ƙarfinku kuka tara masallacin za su shiga kuma suna ma tsoro. Kaga in mun lura za mu ga nan Allah khabar Allah ya faɗa labari kamar Allah yake bayarwa, amma wal maqsuruhu al'amr ay jahiduhum hatta la yadkhula ahadun minhum masjidil haram. To an kan nan za mu ga kai alal khabar ne, wannan labari ake bayarwa, domin idan kuka sa ƙarfinku kuka kewaye ɗakin Ka'aba, in kuka sa ƙarfinku to ko za su shiga sai sun shiga ne, za su shiga suna tsoro. Ka wannan da alal khabar ne, da labari za mu ji shi aka, amma kuma ba khabar ɗin ba ne ai, ba khabar wani ba labari ake bayarwa ba, al'amari ne, umarni ake bayarwa. Kada ku bari har su rinjaye ku akan wai su shiga wannan masallacin. A'a, ku sa ƙarfi ku tara masallacin yadda ko ba kwanan za su shiga masallacin ne suna tsoro. Umarni ake yi, al'amari ne. To ka gani umarni ake ma musulmai kada su bari har a ce za a yi wai kaza da kaza. Umarni ake yi, amma alal haƙiƙa ne za mu gan shi a khabar ne, khabari ne za mu gani kamar labari, amma ko ba labari ba ne. Ka gani, saboda haka ba labari ake bayarwa ba, ana mawa musulmai umarni ne kada su bari. Abin da ake nufi kenan. Kamar nan inda Allah ya ce wa malakum an tu'zu rasulullah, cewa bai kamata ku cutar da manzon Allah ba. Ya ku so bai ba labari ake bayarwa ba, za mu ji shi akwai ana ba da labari ne kada ku cutar da manzon Allah, amma kuma umarni ake yi kada ku bari har wani ku cutar da manzon Allah, ko wani ya zo ya cutar da manzon Allah, kar ku bari ai wannan. Kaga umarni ake musu akan kar su bari kuma su ma kar su yi. Kaga amma dai alal haƙiƙa in mun ji yanda aka faɗa za mu ji shi a labari ne, amma ko ba labari ba ne, an ne umarni ake yi. Baka nan ma da Allah ya ce ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha, to nan ma amri ne, umarni ake yi kada ku bari su shiga, ku kewaye shi, ko ba kwanan dai ai za su shiga ne suna tsoro. To amri ne, umarni ake bayarwa. Allah ce to waɗanda suka rusa ɗakin Ka'aba dai da Allah ya ce wasu afi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, kuma lahum fid dunya khizyun. To alkhairu lahum fid dunya ba'd futuhat ne dama za su kunyata a duniya. To wani kunyata za su yi shine fatuhu makkan da za a yi, daga nan ne za su ji kunya. Bayan mene a yi fatuhu Makka, to me za su yi kuma daga lokacin?
A nan an gama da su kuma lokacin da manzon Allah zai ta gandana ba adadi. Daga nan a ƙarshe sai da suka sallama da kansu gane ina za su iya ba. Kayan su ji kunya ba, in na kunya da suna nuna sun yi da wannan masallacin ba isa ba, ba za a shigo ba. Manzon Allah ya zo suka nuna mishi wannan shekarar ba a haka ba, sai dai in ya koma. Ba Allah ya koma, suna nuna yanzu su suke da mulki. Amma da aka fito maka mulkin goma suka koma ha goma musulmai sai su ne yan gefe, ka gani sai sun ji kunya da ƙarshen su dinga jin kunya da su ba su ma tare ba. Yanzu sai a dinga cewa su wani fa, sai a ce ha tun yaushe aka gama da su, yanzu abannan suke sun kasa. Ka gani sun ji kunya, kunyan dama da za su kunyata ai fito maka duka su sun kunyata. To shi ne dama khizun ɗin da aka ce sai sun kunyata, kuma da aka fito maka sai gashi su kafiran sun kunyata. Dama shine khizun ɗin, shine kunyatan da za su yi. Kuma Allah ce kuma su sani walahum fil akhirati azabun alim azim, kuma a ranar tashin alkiyama suna da azaba mai girma. Wal azab fil akhirati kawai dai liman mata minhum kafiran. Azaban da Allah ce suna da shi mai girma, to duk wanda ya mutu a cikin kafirai ko Yahudawa ko Nasara dai ya mutu ba tare da ya musulunta ba, ya mutu a kafiri, to nan ko shine ake nuna cewa yana da azaba. Ba kawai wa wanda ya mutu ne kafiri, in ka mutu kuma kana musulmi aljanna. To amma kuma ka mutu kana kafiri ko imani ba kai ba, to wannan kai ma ka san makomanka. To abin da ake nufi azaban da za su sha, wanda ya mutu kafiri za a mishi azaba. Abin da ake nufi da inda Allah ya ce walahum fil akhirati azabun azim, abin da ake nufi kenan. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walillahi al-mashriq wal maghrib. Ala ramma bismillah.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah inna Allah wasi'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walillahi al-mashriq wal maghrib, gabas ɗin da yamma duka lillahi na Allah subhanahu wa ta'ala ne, inda Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta Allah ci fasamma Allah, nan ma dai akwai Allah. Domin inna Allah lalle Allah wasi'un mai yalwaci ne, kowa sai ya yalwata da rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Wasi'un da rahaman Allah sai da ya yalwaci kowa, ya yalwaci kowa da kowa. Wasi'un ɗin kenan. Al'alim kuma Allah subhanahu wa ta'ala masani ne bisa ga dukkanin kowane abu. To wannan aya da Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah inna Allah wasi'un alim. Wannan aya dalilin saukanta shine kana qiblatu nasara al-mashriq lama kana maulidi Isa alaihi salam makana sharqiyya, kama qala ta'ala واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. Cewa su nasara mutanen Annabi Isa kenan da suka ji Alkur'ani da manzon Allah ya faɗa musu cewa gashi shi Annabi Isa Allah ya ce wasu fil kitabi Maryam idin tabazat min ahliha, ai shi makanan sharqiyya ne. Cewa ai mahaifiyar na Maryam a tarihinta ita ina aka sata ba gabas ba, lokacin da aka mata sumiyan nan ai ta gabas aka mata shi, gabas sai fuskanta, kuma anan kullum take ibada ta gabas. To sai ya sa da ta haifa Annabi Isa ta gabas ta haife shi, sai ya sa kawai tunda suka zaka ta gabas annabinsu kuma ai kawai la yasu salat illa ila shirk. Suka ce in dai za a yi sallah ko ibada ba inda za a yi ibada ba inda akwai Allah sai a gabas.
Wai a gabas ne kawai akwai Allah, tunda annabi ta nan aka haife shi, ko ta nan akwai Allah. Ka ji su ba, wai bai halasta a yi sallah ba sai dai kai a gabas, in ji su Nasara, saboda cewa annabin su ta nan aka haife shi, sai yasa kawai suka ce ba inda ya halasta a yi sallah sai ta gabas, in ji su Nasara. Su kuma Yahudawa qiblatuhum al-maghrib, kama qala ta'ala wa ma kunta bi janibil gharbi idza qadayna ila Musa al-amr, la'anna munajat Musa waqa'at fi jihati al-maghrib. Shi annabi Musa mutanen shi Yahudawa kenan, su yamma kawai shi na alƙiblansu, su yamma suke fuskanta su, in dai ba yamma ba sun ɗauko ina kawai ba Allah, in dai sai a yamma, tunda ba Allah da zai munajati da annabi Musa, ai annabi Musa maghrib je, yamma ya bi straight, da ya je an so littattafai, da ya je an so littafin Banu Isra'ila, to sannan suka ji cewa yammaci ya bi, to saboda haka ba inda akwai Allah kawai sai a yamma, kawai nan ne halasta a yi sallah sai yamma kawai. Su aka suka ce su Yahudawa kenan, kowa dai da nashi dalilin. Su kuma musulmai, su dalilin su da yasa zaka ga musulmai suna fuskantar gabas, su umarnin Allah ne. Allah ya ce nan za ku fuskanta, sun fuskanta. In nan ne duk inda su dai Allah ya ce ma musulmai za su fuskanta, su nan musulmai suke fuskanta. Ba wani su ce su dalilin su annabin su wai saboda kaza ne, wa'ai nan ne akwai Allah nan babu. Me Allah ya ce nan gabas, Allah ya ce to kawai mun fuskanta Ka'aba ba, to yanzu mun fuskanta. Su musulmai fa kenan umarnin Allah kawai suke bi, ba irin sauran Yahudawa. Su ne su dalilin su daban, amma su kan musulmai dalilin su don Allah ne ya umarta a haka, sai sa musulmai su ma ɗin suke haka. Ka gani kuma gabas ɗin da Allah ya ce musulmai su fuskanta Ka'aba, sai ya dace da alƙiblan annabi Ibrahim, tunda shi ma annabi Ibrahim alaihi salam shi ma ya gina Ka'aba, yana daga cikin waɗanda suka gina Ka'aba. To tun da ya gina Ka'aba sai ya ce to Ka'aba da gina ita ce alƙiblan shi. To mu al'umma manzon Allah, Allah ya ce mu fuskanci Ka'aba, kuma sai muka fuskanta. Kuma mu dan Allah ne umurce mu, wai ba dan alƙiblan annabi Ibrahim ba, ba wai dan Ka'aba ai ta fito ba, mu Allah ne ya ce, to sai muka fuskanta. To dalili yasa Allah ya saukar da wani aya, Allah ya ce to fa ku sani walillahi al-mashriq wal maghrib, to fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Ku sani gabas ɗin da suke kallo suke wai nan ne akwai Allah, da yamma da nan ce ai nan ne akwai Allah, nan babu. To duka dai inda kuka fuskanta fasamma wajhullah, duk inda kuka fuskanta dai akwai Allah. Wasu suka ce wayannan dalilan uku ne da su Yahudawa da Nasara da dalilin su, da musulmai da dalilin su. To dalilin da yasa wannan aya ta sauka kenan, in ji wasu malaman. Faqala Abdullahi bin Amir nazalat fi man salla ila ghayril qibla, kama za a fi hadis Tirmidhi, cewa an ruwaito daga Abdullahi bin Amir ya ce dalilin sauka wannan aya shine an ruwaito daga Tirmidhi an abihi qala kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi lailatin muslimatin falam nadri aina al-qibla fasalla kullu rajulin minna ala hiyalihi falamma asbahana zakarna zalika linnabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa an rawaito daga Abdullahi bin Amir ya ce dalilin sauka wannan aya shine Tirmidhi ya rawaito ya ce, Tirmidhi ya ce wannan aya dalilin saukanta shine an rawaito daga baban Abdullahi bin Amir ya ce akwai wata rana da suka tashi sallah da daddare cikin tsananin duhu, kuma gashi duhu ya kai ga mutum ba zai gane ina ne ma alƙibla ba, ba irin duhun da za ka iya ganin ɗan uwanka ba. To da a ce ba ka ganin gabanka amma za ka iya ganin ɗan uwanka, to ko sai ka gane alƙibla. Kai ka ganka nan, sai ka gona a can, sai gona a can, ka gona a can, ka gona a can.
Za ka gane ba? Da ka ce to wani a can, to ai nan ne kamar, ko ka ce kamar nan tun da ka ga wani a nan. To amma ba wanda ke ganin kanshi, kai hannunka kaka ba za ka ga hannunka ba, duhu kawai. To ka gani cikin duhu muka tashi za mu yi sallah, muka ce to yadda za mu yi sallar nan shine idan muka idan kowa ya sa alama a inda ya yi sallah, kowa ya sa ta da kyau yadda za a gane, tunda a duhu suka tashi, kowa kawai ya fuskanci inda ya fuskanta, kowa bisa ga tunaninsa a nan ya sallah. Shi wani tunaninsa yana ganin nan ne, wani tunaninsa ai nan ne a gabas, wani tunanin ta nan ne, wani tunaninsa nan. Kowa dai ya sallah a yanda ya yi tunani, sai da kowa idan mutum ya ɗauka alama ya sa a kwan kawai nan ne na yi sallah ko ya yi alama, sai suka kwanta abinsu. Sai da safiya ta yi, sai na ga kai shi ya dace, a wani ya ce shi ya dace gabas ya kalla daidai kenan. Ne ga shi yamma wani kalla fa, wani ga shi ba yamma ba shi kudu ne. Kowa ne ya ga kai, wani shi ga shi ba gabas ba, shi ba yamma ba, shi ba kudu ba, shi ba arewa ba, ko da ya haka ko ya fuskanci na shi bai dai daidai ya fuskanci nan kuma bai daidai nan ba, ko ya tsaya haka. Wani ce a a a a shi na dace, wasu suka dace a gabas, wasu kuma ina. Suka je zai kai manzon Allah cewa to su fa da daddare sun yi sallah kuma a cikin duhu ba su san ina ne gabas ba, to ya wannan sallah da suka yi ya take, ta ansu ko bata ansu ba ko dai ya? Manzon Allah ya shiru, Allah saukar da wannan aya. To fa ai ku sani walillahi al-mashriq wal maghrib, gabas din da yamma ai dukan Allah ne, to inda kuka fuskanta yayi duka fasammu wajhullah, nan ma dai akwai Allah, to yanda kuka nan yayi. In ji Abdullahi bin Amir ya ce to ai dalilin saukar wannan aya kenan. Faqala Umar, faqala Ibn Umar, an rubuto daga dan Sayyidina Umar bin Khattab ya ce dalilin saukar wannan aya shine ta sauka ne fil musafir, cewa wannan aya ta sauka ne akan duk matafiyin da sallah yayi sallah a duk inda kai har su ma ta wadda bihi rahilatu. Wannan aya ta sauka ne akan duk wanda yayi sallah bisa ga inda dabban ta fuskanta, cewa duk mutumin da yayi sallah akan dabba amma dabban shi duk ta fuskanta yayi, ba za a ce mishi ya yi daidai ba, a'a yayi sawa'un ne yayi daidai. In kana kan dabban ka ne kana tafiya, to kamar irin yan da su ba a irin doki ko jaki suke tafiya ba, to sai kana so ka je wani gari, kuma garin ba ta gabas garin yabo ba, garin ta nan hanyar ake bin garin, kaga za ka bi kudu kenan ta nan, to kuma ga dabban ka tana tafiya gashi kana kuma sallah, to ga sallan ka abin ka sa'in yayi, amma fa sallan nafila ita na farilla ne sai ka soka ka kalla gabas kai ka ci gaba da tafiyanka. Amma in dare nafila ne duk inda ta koyi dabban ka in ta yana ne ta yana kawai yi sallah abinka. Domin cewa ya zo a cikin hadisi Muslim cewa qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli wa huwa muqbilun min al-Makka ila al-Madina ala rahilatihi haythu ma tawajjahat. To ya zo a cikin hadisi Muslim, to lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau hanya zai je Madina, ya bar Makka ne zai je Madina akan abin hawansa. To abin hawan nasa ba gabas, bai san hanya ta gabas ba, to sai ta haka hanyar kawai yana tafiya abinsa ba dai gabas sai fuskanta ba, to sai yana ta tafiya abinsa, to duk inda dai ta fuskanta ta nan kawai yake sallah. Wannan ta fuskanta dabban nan ne hanyar Madina, ta nan kawai manzon Allah yake sallah abinsa. Nan ne ma hanyar, to ta nan manzon Allah ya sallah nafilan nan. In ta nan ma ta buɗe ko ta ina manzon Allah dabban nan ta in an zo kwana zai jaye kwana ci gaba da sallar nafilan shi. Ka wannan yayi, ba za a ce wai ai bai yi ba, yayi. In dai sallar nafila kake yi, to in dai ka fuskanci ko ina ne, in dai na nafila ne wannan yayi. Amma na farilla in kana kan dabba sai ka sauka ka fuskanci gabas. In kuma duhu ne duhu baka gane ba, amma ka san Nan da nan ka kai ma ka san akwai bambanci, ko da ma akwai duhu, kai kuma san ranka to wannan bata yi ba, amma ka san baka sani ba ne, kai sai da haske kaga wannan in kai to shikenan. Ka gani in ji malamai suka ce to saboda haka ai dan saboda duk wanda yi sallah na bai fuskanci alƙibla ba a kan shi wannan aya ta sauka. To ka sani gabas ɗin da yamman duk yanda kai dai duka ai dai lillahi ne ko, saboda ka duk inda ka fuskanta fa san wajhullah, nan ma akwai Allah. Kai kaka ci ai nan ne gabas ne akwai Allah, ai yamma babu, ko kudu ne akwai arewa babu, ko ina akwai ka fasamma duk inda kai fuskanta a nan dai ma akwai Allah, ba babu Allah bane. In ji malamai suka ce ai dalilin sauka wannan aya kenan. Wa qala Ibn Zaid a kanat al-yahud qad istasalat salatun nabi sallallahu alaihi wasallama ila baitul maqdis wa qalu ko ai ma ta ba illa bina falamma hawala illa ka'aba qalat al-yahud ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha fa nazalat hadhihi al-aya. Cewa su an wato da Ibn Zaid ya ce Yahudawa sun kasance da su ina na alƙiblansu mashirik, su yamma na alƙiblansu, kuma da manzon Allah yamma yake kallo kafin a ce juya gabas. To sai suka ce manzon Allah kai sai mu mata da illa bina, wa ai da mu yayi koyi tun da ya ga muna kallon gabas sai sa shi ma yake kallon gabas yake kallon yamma, ba manzil kursu ma muke kallo ba, shine inda alƙibla. To wai shi ma ya ga muna kallo wai shine yake koyi da mu, wai mata da illa bina suke cewa ai manzon Allah da su yake koyi. Da Allah ya ce manzon Allah yanzu ya juya ya dinga fuskantar gabas, suka ce a to su ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, me yasa suka juya suka canza alƙibla suna fuskantar nan kuma suka koma can? Allah ce a ai to walillahi mashuqal maghrib, gabas din da yamma ai duka na Allah ne, kuma duk akwai Allah a gurin. To kakku cewa ai da yamma yana kallo me yasa ya juya? Allah ce to fa ku sani walillahi mashriq wal maghrib kuma wa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Su malaman suka ce ai dalilin saukan wannan aya kenan, in su malaman. To kuma wa Abu Mujahid, shi kuma malam Mujahid da Ibn Jubair suka ce lamma nazalat ad'uni ud'uni astajib lakum, to qalu ila ain fa nazalat hadhihi al-aya. Cewa wasu malaman, malam Mujahid ya ce dalilin saukan wannan aya shine lokacin da Allah ya ce ma musulmai ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku, ko ga Allah zai amsa muku. A sai sabai suka ce to Allah ila aina, ina mu ko za mu fuskanta, gabas za mu fuskanta mu roƙe ka Allah ka amsa mana addu'a mu, ko yamma ko kudu ko arewa? Sai Allah ya ce a ai ko yayi walillahi mashuqal maghrib, ai gabas din dan man duka akwai Allah, duk ina kuka fuskanta kuka addu'a Allah zai amsa muku kawai. To wasu malaman suka ce ai dalilin saukan wannan aya, da dai sauran sabanin malamai da aka yi akan dalilin saukan wannan aya. Allah ya ce to duk inda kuka fuskanta fasamma wajhullah. To anan fasamma da aka ce ma'ana ha albud ta ƙona bi manzilati hunaka. Idan aka ce fasamma ana nufin cewa a can ɗin akwai Allah a can da kuke gani. Kamar yanzu alal misali hunaka, in ga ce hunaka mai kake nufi? A can ka ce hunaka rajulun, a can gari kaza akwai wani mutum zuwa kuma shi baki ne ne kaza ne kaza. Idan ka ce hunaka ina nuna cewa can. Amma kuma idan kana so ka alƙur kana nuna cewa kusa kusa ne, sai ka ce huna ko kana nufin anan, in ka sai kuma hunaka a can, to shi ma hunaka da fasamma duk ma'ana ɗaya ne. In ka fuskanci can ɗin ma, in ka fuskanci nan a can ɗin ma akwai Allah, in ka fuskanta a can ɗin ma dai akwai Allah. Fasamma ana nufin can ɗin ma dai akwai Allah. In ji malamai suka ce fasamma yana nufin cewa hunaka ne, inda hunaka yake nufin cewa Cewa a can, to haka shi ma fasamma yake nufin cewa can, in ji wasu malaman. Saboda haka Allah ya ce to fasamma wajhullah. To shi kuma anan da Allah ya ce wajhullah, to ya za a fassara shi? Da wajhullahi ne ko ya za a fassara wajhullah? To kila malamai suka ce zalika raji'un lil wujud wala yufassiru wajhullahi bil ma'ana sarih fi misali qawlihi ta'ala innama nud'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Nan da Allah ya ce wajhullahi, to fa anan malamai suka ce ba za a fassara wajhullahi da cewa wai fuskan Allah ba bi ma'anar sarih. In an ce sarih ana nufin cewa bi ma'anar haƙiƙiya kenan, da ma'ana alal haƙiƙa ne an ce wajen fuska ake nufi ko? To a nan wajen ba za a fassara wai fuskan Allah ba. Ana nufin cewa ai wujud, samuwan Allah. A gurin ma akwai Allah, akwai samuwan Allah a gurin. Ba za a ce wai akwai fuskan Allah ba, akwai samuwan Allah a gurin. Abin da ake nufi kenan da wajuhu a nan. Kamar inda Allah ya ce inna ma nud'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mu muna ciyar da ku ne liwajhi Allah. To anan liwajhi Allah zaka ce ne dan fuskan Allah? Ana nufin cewa dan yardan Allah ne. Sai sa kawai muke ciyar da ku saboda Allah kawai. Ma wai ba da wai ku ce wai kun gwada wani abin kawai dan mu dan saboda Allah muke ciyar da ku. Kaga anan wajhillahi ana nufin cewa ba wai ana nufin fuska ba ne, ana nufin mene? Cewa yardan Allah ne abin da ake nufi da wajuhu. Saboda ka wajuhu a nan shi ma ɗin ba fuska yake nufi ba, samuwar Ubangiji ita ma akwai ta a nan gurin, akwai Allah a gurin, ba wai babu bane wai sai nan ko ina akwai. Da kuma misalin da Allah ya ce wa buqa wajhu rabbuka zul jalali wal ikram. To a nan ba wai ana nufin wa buqa wajhu rabbuka zul jalali wal ikram wai fuskan ubangijin ka shi zai wanzu. A ana nufin cewa samuwar Ubangiji ne kawai zai wanzu, ba ana nufin fuska bane anan. Saboda ka wajuhu anan ba fuska yake nufi ba anan. Amma in dai ba anan bane, in ka ma an san mun ce an ce wajuhu fuska ne ake nufi, amma anan dai ba fuska ake nufi ba wajuhu. Anan in an ce wajuhu ana nufin cewa alwujudi ne in ji wasu malaman fa, ce samuwar Ubangiji ake nufi yanzu su. Su kuma wasu malaman suka ce ai almuradu bi wajhin huna alqiblatu. Wasu malaman su kuma suka ce ai wajuhu da ake nufi ana nufin alƙibla ne, cewa duk inda kuka fuskanta to nan ma alƙibla ne wanda Allah ya ce za a fuskance ta. Wasu malaman suka ce za a fassara da alƙibla ne, ba za a ce wajuhu ba, sai dai a ce mata alƙibla. Wajuhu anan ana nufin nan ma alƙibla ne in ji wasu malaman. Wakila wasu kuma suka ce ai almuradu bi wajhi huna aljihatu allati wajjahana ilaiha, cewa wani ɓangaren da muka fuskance shi, ana nufin duk inda kuka fuskanta to nan ma ɗin wannan ɓangaren shi abin da ake nufi da wajhullah, nan ma wani ɓangare ne wanda akwai Allah. In ji wasu malaman suka ce wajuhu wai ana nufin wani ɓangare ne, in ji wasu malaman fa kenan. Wakila wajuhu alƙasudu. Wasu malaman kuma suka ce ai idan an ce wajuhu ana nufin cewa nufin Allah Ubangiji ne wajuhu. Kamar yadda wani mawaƙi ya ce astaghfirullah zamban lasta musihi rabbul ibadi ilaihi alwajhu wal amalu. Cewa astaghfirullah, ina neman gafaran Ubangiji, zamban wani zunubi da na aikata, lastu musihi, zunubin ba zan iya irga shi ba ma saboda tsananin yawan shi, irga shi ba zan iya ba. Rabbil ibad, ubangijin bayi, ilaihi alwajhu wal amalu, To a nan ilaihi alwajhu za ka ce ne fuska na gare shi? Sai dai ka ce manufa, alƙasadu manufa na gare shi, manufan kowa da aikin kowa na gurinsa. Abin da ake nufi da wajuhu kenan. Saboda ka fa aina ma tuwalu, duk inda kuka fuskanta, in kun fuskanci nan ne, duk inda da kuka fuskanta fa san wajhullah, kai dai ku nufa akwai Allah a wurin. Saboda ka kasudu ake nufi, in ji wasu malaman. Wato saboda haka shi dai wannan wajuhu sabanin malamai da yawa da suka ce wasu kaza wasu kaza, ya zo gashi nan dai da yawa. Ko in mun lura, ya zo fil hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama man bana masjidan, man bana masjidan ibtiga bihi wajhullah bana Allahu lahu misluhu fil janna. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina masallaci ba don komai ba sai don neman wajhullahi. To anan wajhullahi mai ake nufi? Ba wai ana nufin wai fuskan Allah bane, don neman yardan Allah ake nufi. To shi ma Allah zai gina mishi kwatankwacin shi a cikin aljanna. Saboda haka wujuhu ana nufin cewa alwujud ne, da kuma cewa alƙasadu, da kuma dai duk saɓanin da malamai suka in ka ce wujuhu abin da ake nufi ne ya yaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to fa ku sani inna Allah wasi'un alim. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala rahaman shi ta yalwata kowa, kowa da kowa, rahaman Ubangiji ta yalwace shi. Qala al-Farra, shi malam Farra ya ce alwasi'u huwa al-jawad allazi yasuwa da'uhu kulli shay'in. To anan da aka ce wasa'a ana nufin cewa kyauta ne, wanda shi kyautan Allah ya yalwace kowa da kowa. Kowa sai da ya samu kyautan Allah, kowa sai da ya samu wani abu, ko kuma wannan abin Allah ne ba sa, roƙon Allah da ya ne ya sa Allah ya ba mutum. Saboda haka ko kaga rahaman Allah ya kewaye kowa da kowa, da duk kyautan Allah ya kewaye kowa da kowa. Kowa in ya roƙa Allah mai ta ƙauna ba ya roƙa, to ko kulli shi inda na Allah kyauta dai Allah subhanahu wataala ya rawatar da shi, Allah sai ya basa in dai fa ka roƙa Allah. Amma an kai ka zo na kai jikus, Allah baya son wanda bai roƙon addu'a a gare sa. Ka gani sai ka roƙa Allah sai baka. Kaga ko in Allah baka kai ma kaga ko wasu at kyautan Allah subhanahu wataala ta kewaya da kowa da kowa. Dan Allah ya kawo ka Allah kuma Allah zai baka. In ka roƙa Allah fa kenan, ko ba ka da shi ka roƙa Allah, Allah zai baka. Domin wata rana ayi wani mutum mai tsananin tsoron Allah, da kuma wannan mutumin balarabe ne shi, ga kyau, in dai kyau ne Allah ba shi kyau, in ka gan shi sai ka ji mamakin kyansa, amma kuma ga shi talaka ne shi, fiyau ko kuɗi kaɗan bai da shi, sana'a yake yi. Kuma sana'an da yake yi ba shi zai sa wai ya samu kuɗi har a ci abinci mai daɗi ba fa, na ko da ɗan abin da za a ɗan siyo ne haka dai, ko a ɗan ci a dai, ko dai ko ga da ruwa, ɗan kuɗin da za a samu kenan. Kuma sana'an da yake yi shi sana'an azara ne, samuho kenan. Idan mutum ya ce maka samuho, ana nufin cewa irin wannan mutanen da suke yin azara da za ka gansu na kaba, to wannan shi ma shi ne sana'arsa. Shi abin da yake kenan kawai, da shi ne yake zuwa ya siyar ya samu kuɗi. In ya samu sai a ba da kuɗin cefa za a ɗan siyo wani abin da za a ci sai a kora da ruwa. Sana'ar shi kenan kawai. In an samu to, in ba samu kuma ya ce matar shi to ta haƙuri babu. Sana'ar shi kenan shi. Ana cikin haka wata rana ya fita ya ɗauko wa'annan azara nasa ya rataya ya sa a kafaɗan shi, ya je kasuwa ya ajiye, yana jiran a zo a siya. Kullum yakan samu riba, ɗan samu dukiya. To wannan ya jira ya jira ya jira ya jira, ya ga ba wanda ya zo ya siya, ko mutum ɗaya bai zo ya siya ba. Ga azaran nan ko jibge, to ya zai yi yanzu ba abinci kuma.
Ba siyo ba, ba wanda ya je ya siya, kowa ya share su, kowa ya zo ya wuce ne, a wanda ya ce wa zai siya azara. Ya ta tafiya abinsa, sai ya samu ɗan wani gida haka, ɗan dakalin gida da ya samu, ko sai jingine ya ɗauko wa'annan azara nasa ya ajiye su a gefe, sai ya tsaya yana jiran ko in ƙila wani zai zo ta nan ya siya. Ya jira, ya jira, ya jira, a ina gaske sai da ɓunge kai da bacci akan wannan azara nasa, saboda bai san wanda zai zo ya siya ba. Ya ta jira, ya ta jira, shi yana tsoron ya koma gida, me zai ce matar shi ba abinci. To ka gani kuma haka za a haƙura shi, ita ma ta san haƙura za a yi tunda ko babu. Ya jira wa zai zo ya siya, har ya bacci ya kwanta akan wannan azara nasa. Da ya kwanta, ashe kai nan gidan, gidan wani sarki ne, ba gidan mutane normal bane, a'a gidan wani sarki ne babba. Kuma wannan sarkin yana da wata mata, matar shi bakarara ce, ba ta taɓa haihuwa ba, kuma ga shi tana son ta haihu. Ga ta mijinta mai mulki a gidan masu mulki. Kawai sai dama tana da wata baiwa, baiwar ta ɗan sauko haka, ta sauko bene ko sai ta wani mutum a kwance akan azara, ta gan shi gashi nan kyakkyawa. Bai wannan ta ɗau hanya ta koma ta ce ma wannan matar sarkin, fance gashi na samo miki wani, ki gwada ki ganin kila ki samu ɗa, tunda ba kin ki taɓa haihuwa ba ko, daga wannan na gan shi da azara, ki kira shi kira ki ce mishi za ki sai azaran nashi, zai zo za ki gan shi yadda yake, kila in yana ko me kika yi da shi kila ki samu ɗa ko ƴa ma, tunda baki taɓa haihuwa ba. Ki a kira shi ki ce mishi nan gidan matar sarki ta ce ya zo za a siya azaran nasa. Sai bai wata je ta tashe shi, tashi tashi, matar sarki ta ce ka zo a siya azaranka. Matar sarki ha ko sai ɗau hanya, shi yana ganin har ya maga kuɗin da ya samu, sai ya hau ne kawai ya ce gashi ga azaran shi nan, gashi har shi ya kwance. Ta ce a ajiye su gefe, a shi ya zo da azara a siya an ce ya ajiye gefe, a sai ajiye shi gefe. Sai ta ce to ya shiga bayi a bashi ruwan wanka shafa mai. Ashe kai nan tana so ta zina ne da shi ko dan ta samu ɗa ko ƴa. Dama dalilin da ya sa bai wanta ta ce mata kila dai ko yaya ne ki zai samu ɗa ko ƴa, ko ta ɗan ta dai shafa magana ne haka. Ha ta ce to ta ko tana so ta aika aika da shi, ta ce shiga bayi ya wanka. Shi a shiga bayi ya wanka, ta ce eh. Ki to shikenan, ki shiga bayin nan kawai. Shi ma ya gane kai ba zai iya zama a nan ba gaskiya, ba za a yi haka da shi ba fa. Ina shiga bayin nan kuma bai wannan duk inda ya shigo, ya shigo ta nan ƙofar sai bai wanta kulle nan, ya bi ta nan ya fita ya je nan sai ta kulle. Ha sai su sun san me za su yi ne. Sai aka ce to yanzu ya shiga bayi ya wanka, ga mai nan in ya fito ya shafa. Ce to ba matsala. Ya shiga bayin nan ga ruwan wanka, sai nan ya nan daga ba hanyar fita. Ko ya kalli sama sai ya wani Hindu haka a gidan dai mai girma ba faɗi. Sai ya ɗaga kai ya leƙa wannan windon, ga taragansa da wannan ƙasa akwai nisa. Ya faɗo sai daga daga sai ce ina ya zai yanzu, ga azaransa ga shin can a can yana gurinta, ba zai ce zai fito ya ɗauka mata ce ya wankan. To sai ya haƙura ya ce ya ji ya shigo ba yanzu, ga kuma tazaran shi da ƙasa, in ya faɗo shi ma ya san ya gama kawai rayuwarsa. Ya ce a kan a dai wani laifin ya saba ma Allah ai wani abun da shi wanda kawai ya halaka kashe kanshi kawai shi in bai fita ba za a iya ai wani abun da shi. Ya leƙa wanda nan kawai sai zuba kanshi kawai zai wanda ya faɗa. A kawai ɗau hanya ya ji shi wiwi kafin ya daga Allah ya ce wa mala'ika ga bawa na can a kan ai wani aikin laifin ya saba min in azabtar da shi ya gwammace wanda kawai shi ya faɗo ya mutu dan kai kawai dan kai ya taɓa min idan ya saba min shi wanda kai yayi akan wanda ya faɗo kawai tas.
Allah ya ce mala'ika tare shi ya sauko da shi hankali. Shi yana ganin to in yi dugo har ya ganta zai tim, amma ko mala'ika tare shi sauko da shi hankali. A to ai shi kenan, dama ba da ya gudu ba yanzu ya sauko ya ƙara azagan can kai yi ta gudu abunsa. Shi yana ganin ma an biyo sa ne bai tsaya ba. Sai da ya je gidan shi, matar shi ta gaba ta ga azaga ba, ta fara jin daɗi irin dama in ya zo da azaga to gashi ba a siya ba, amma ko ya zo ba azaga duka yanda ya tara su duka babu. Ta ce a yau zan wuce daɗi, ha yau har ta ga abincin da za a yi. Ta ce a kawai kawo kuɗi. Ya ce ina, ya ce ga kuɗi ba a samu ba wanda ya siya, ba wanda ya siya. Ta ce na haƙuri za a yi kawai. Ta to tun da Allah ƙaddara ka shikenan. Ta haƙuri abinta na ma haka ita ma take tana jin maganar shi. Ta haƙuri tun da yau babu sai ta haƙuri. Sai ya ce amma kada a ce dai ko ina wani abin, sai tunanin kada ba a ce ko yana cutar da matar shi ba wata abinci ko wani abin. Ya ce ya san da za a yi. Ta kunna rushin wuta kawai nan dai kawai a gane kila akwai ana yin abinci a gidan. Sai ta kunna rushi na wuta dai kowa dai zai ga hayaƙi kamar ana dafa komai, amma ina ba komai a ciki, ko kasko ba ɗorawa ba abinci. Sai wata ta ga hayaƙi kawai na tashi, ta wata mata sai ta zo maƙotanta ta ce don Allah ɗan taimaka mata da rushi na wuta ko kaɗan ne. Aka ce ta shiga cikin ta ɗan iba ta iba. Tana zuwa sai ce a ke ko wannan baiwan Allah ai gashi wainanki ya kusa ƙonewa. Ta ce waina, ta ce ga wainanki nan ga su nan ɓula-ɓula a ciki sun ji mai. Ta ce a to shi kenan ai. Ta sako kawai tana zuwa ta gansu ga su nan manya-manya sun ci mai. Ta kotun da ta gaka kawai ta kwaso su ta sa a kwano. Ta je gurin mijinta an samu wannan yanzu. Ta kuwa wannan mata ta yi shi ta tafi. Da ce ka ga yanzu abin da aka samu ni a mu mun kunna ko wuta yan wasu su ga hayaƙi gashi mu yanzu kai ga abinci wani ta kusa ƙonewa. Ka tafi mu ta ce a suka ji suka ci suka ci ba su ta ƙoshi irin haka ba. Sai gashi yau sun ƙoshi tamtam abinci dai sai suka ƙoshi da shi a rana. Sai ta ce ma mijin ta kai dai daga gani wani bawan Allah ne da Allah ya haka baka kawo komai ba gidan nan, wannan maƙociyar mace ba wani abu ta zo da shi ba, amma akwai ɗan fannin wutan da muka yi shine har muka waina da man su cikin waɗanda wani bawan Allah ne gaskiya. Ka roƙa Allah kawai, ni dai Allah ka ba mu kuɗi kawai, tun da kai wannan irin bawan Allah ne in ka roƙa Allah ko Allah sai ya baka. Ta ce mishi haka. Sai bayan ta ƙauna ya ce to tun da roƙon Allah ne shikenan. Ya tashi cikin dare, matar tana ta wacce har da min shari ko ita abinta bacci ya yi daɗi. Ya roƙa Allah ya ce Allah, shi bai ce Allah ba shi ba, sai ya ce Allah ka ba matana dukiya. Roƙa Allah, Allah ba matar shi dukiya kawai. A lokacin kawai sai ruwan tasa na zinariya sako. To tasan zinariya in ka fasa shi, inda ka fasa fa ba irin sauran plate ba ne. In ka fasa plate wa zai amsa, bola za a sa. Amma wannan na zinare ka fasa shi sai ka ɗauko wani ɓangaren ka siyar ka samu kuɗi ba. Ka gan shi wani kowane ɓangare sai uwa za ka yi ka samu kuɗi ya zama zinare ne. Sai ga tasan zinare ya gani. A a a a to ko Allah ya ansa addu'a na. Sai ta ba kafa matar ta tashi ta ce shi ya kale ta. Ya tashe ta, ya tashe ta, Allah ya kawo. Ta ce ina, ta ya kale ta har da tsakinta. Ki tashi, ta ce ki tashi, ta tashi. To gashi wannan gashi nan Allah ya kawo miki tasan zinare. Ta ce ko ta tana wani mafarki wanda ya mafi wannan yinin gashi. Ta yi mafarkin ga ta ga mijinta a gidan aljanna, ga su akan wani jirgi suna tafiya, ga su sun shigo wani ɗaki, ga shi gadon zinare ne, gadon na yana tashi yana wannan wannan. Sai ta ga a gadon ɗan wani guri kamar haka ya ɗan cire. Ta ce ah, ta gadon ta me yasa ɗan ƙurji ne haka? Ka ce ai mijinki ne ya roƙa Allah, Allah ka ba ki kuɗi.
A wannan tasan da gashi babba duk na zinare, dan wani ɓangare ne na wannan gadon ya dan kojar ne. Ta ce a ita a dawo mata kawai da abinta, ita a dawo mata da shi. Ka ce ai mijinki kuma ya roƙa Allah ya baki. To shi ne aka dan ɓantaro shi aka sauko mishi da shi. Ya ce to ai shi ne nan na roƙa Allah, Allah ya baki, kuma ga shi nan. Ce ita gaskiya wata da ko ka ce Allah koma da shi sai ya lallace, mu je ranar alƙiyama a ranar yawa ko in ga gado na ya ƙurje ne, gadon mu ya ƙurje ne, babu kyau, a maida shi. Ta ce gwanda an maida kawai, roƙa Allah. To ta ce ita dai yanzu a maida ba ta so, sai ga kuma ya sama wannan tasan, kaga an gyara mata ya koma yanda yake. Saboda haka roƙon Allah da yi, saboda haka rahaman Allah subhanahu wa ta'ala ta kyau dukkanin kowa. Duk wanda ya roƙa Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa masa. Rahaman Allah subhanahu wa ta'ala kina. Allah ya ce to inna Allah wasi'un alim, lalle Allah rahaman ta yalwace kowa da kowa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma al'alim, masani ne kan dukkanin kowane abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalu ittakhadha Allahu walada. Ala ma bismillah.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Wallaf. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu, su Yahudawa ko dai ko ma in ce kafirai suka ce, Allah ya ce ittakhadha Allahu walada, sun face wai Allah yana da ɗa, sun ga kama Allah ɗa, wai Allah ya kaɗa yana da ɗa. Allah ce subhana, ha Allah ya tsarkaka ce wai Allah ne yake da ɗa, ina kai faɗa suke yi, amma dai wannan ƙarya ce. Bal ba ka ba ne, ma ballahu ma fi samawati wal ard, abin da yake sama da ƙasa duka na Ubangiji ne, ba wai 'ya'yan shi ba ne, a'a nashi ne, shi ya halicce su, abin da ke sama da abin da ke ƙasa. Kuma kullun lahu qanitin, kuma duk abin da ke sama da ƙasa dukkansu suna masu ibada, ƙasƙantar da kai da bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Inji malamai suka ce to abin da Allah yake nufi a wannan aya kenan. To wannan aya dai da Allah ya ce wa qalu takhadha Allahu walada subhana bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitin. To wannan aya dai kila ikhbar anin nasara fi qawlihim almasih bin Allah, wannan aya dai ta sauka ne akan nasara, domin nasara su ne suke cewa wai ai shi annabi Isa wai dan Allah ne, wai Masihu bin Allah. Na mun san yana da sunaye biyu shi annabi Isa, ana ce mishi Isa da Maryam, kuma ana ce mishi Masihu bin Maryam. To su sai nasara suka ce ai annabinsa annabi Isa dan Allah ne. Wa ya ce musu haka? Wa su sun ce Allah yana ɗa, sun sa mawa Allah ɗa, Allah ya ƙi wai. Kaga wannan Allah ce ƙarya suke faɗa kawai suke yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan mun zo gobe za mu ci gaba da fassara wannan aya, da fatan Allah ka mana fahimta da ganewa. Allah ka saka mu iyamu da alkhairi, Allah ka saka mu malaman da alkhairi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka agam shi ɗaya ga suma wacce tsawon kwana da lafiya mujahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kanka kana shi Aliyu mai Yasin jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah duk wanda ya zo nan da yin bukatunsa Allah biya mishi bukatunsa jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah duk wanda ya zo da damuwarsa Allah ya yi mishi damuwarsa, kuma Allah biya mishi bukatunsa jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah tsare mu daga shirin makiya jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsautsayi, asara, wa ba'i da za'i, talauci, faƙau, kari, sharri, makirci, hau kunya da nashi na ban zo mun gani ba, shirin mutum da addini da Allah tsare mu da su na zahiri da baɗin jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.